Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return na marubuciya Maman Mami. Mimi ta rungume ta tana sauke numfashi tana jin sauƙi-sauƙi. Jamila ta ce, "Saboda haka kawai ke dai ki tsaya ki kalla. Wallahi ba zai rinƙa samun yadda ya so ba. You know ba na sha'awar namiji, ko kyakkyawan namiji bai taɓa burge ni ba. Bare har na yi sha'awar yin hakan. Ki daina tada min hankali, Momsi, please." Ta ja please ɗin. Momsi ta kama fuskarta ta yi kuncinta kiss, fuskarta na hannunta tana kallon idonta ta ce, "Promise." Jamila ta ɗaga kai ta ce, "Promise." Mimi ta yi ƙaramin murmushi, a hankali take matsawa da fuskarta, idonta a lumshe. Ta ɗaura bakinta a kan na Jamila ta fara kissing ɗinta. Jamila ta lumshe ido ta buɗe baki, suka ci gaba da kissing ɗin juna suna enjoying hakan. Suna hakan na wani lokaci wayar Jamila ta fara ringing ta katse su. Mimi ta zare baki tana ta lashe lips tana mai da numfashi. Ita ma Jamila na mai da numfashi tana lashe lips. Ta kalli screen ɗin wayar ta ga Khalil ne ke kira. Ta ɗan kalli Mimi ta ɗauki wayar. Khalil da yake ƙagare jin an ɗauka ya sauke numfashi ya ce, "Beauty, ina fatan kina lafiya. Duk yau wayarki a kashe, duk hankalina ya tashi. Ko na yi laifi ne?" Ta ɗan kalli Mimi ta ga fuskarta a kumbure, ta yamutsa fuska ta ce, "Lafiya lau. Ban san ma wayar na a kashe ba, kana lafiya?" Ya ji sanyi jin ta tambayi lafiyar shi. Ya ce, "Gaskiya ba na lafiya saboda rashin jin lafiyarki. Har fa gida na je sau biyu ba kya nan." Ta ce, "Ayya, ina gidan su Momsi yanzu haka." Ya ce, "Yaushe za ki koma ne?" Ta ce, "Yanzun nan zan koma." Ya ce, "To ga ni nan zuwa yanzun." Ta ce, "Okay." Ta kashe kiran yana jin daɗi ya shiga mota ya nufi gidan su Mimi. Mimi kuwa fuskarta ba walwala, zuciyarta na zafi. Jamila ta kalle ta ta langaɓe kai ta ce, "Please ki daina damuwa, kin ji my sweetie?" Mimi ta ƙaƙaro murmushi ta ce, "Yanzu tafiya za ki yi ba tare da mun yi bankwana ba? Kin san gobe school zan tafi." Jamila ta yi murmushi ta ce, "Kar ki damu. Nan da time kaɗan za ki riƙa samun ko da wane lokaci ne, ba takurar kowa." Mimi ta ɓata fuska ta turo baki ta ce, "I'm not happy fa." Jamila ta yi ‘yar dariya ta ce, "I sure you will nan gaba kaɗan." Wayarta ta fara ringing sai da ta kusa tsinkewa ta ɗauka. Khalil ya ce, "Ina ƙofar gidan." Ta ce, "Alright." Ta kashe kiran ta kalli Mimi ta yi mata killer smile ta ce, "Zan samu rakiyar?" Mimi ta harare ta ta tsunkulo cikinta, Jamila ta fara dariya. Mimi ma na yi, ta kama hannunta suka fito. Har bakin gate sannan ta saki hannun Jamila. Jamila ta yi mata bye da hannu ta buɗe ƙofar ta fita, Mimin ta bi bayanta da kallo. Ta ɗan yi tsaye sannan ta juya cikin gidan. Jamila na fita ta ga Khalil zaune a motar. Ta nufi mota ɗin, tana zuwa ya fito ya buɗe mata yana ta fara'a. Ta shiga ya rufe ya koma ya shiga ya kama hanya. Motar shiru. Khalil ya kalle ta ya maida kallo a titi ya ce, "Hankalina ya tashi sosai. Yau ko abinci na kasa ci." Maganar ta ba ta dariya, wai ko abinci ya kasa ci. Ta ɗan yi dariya kaɗan ta ce, "Ka kasa cin abinci because of me?" Ya ce, "Ina son ki sosai. Har rashin lafiya sai na yi, ko da yake yau ɗin ma ni da mara lafiya duk ɗaya." Ta yi murmushi ta ce, "I'm sorry too." Ya ce, "Thanks," yana jin daɗin hakan. Suna zuwa bakin wani supermarket ya tsaya. Ta kalle shi da alamar tambaya. Yana kallon ta ya ce, "Za mu shiga mu ɗan yi shopping sai mu ƙarasa gida ko?" Ta yi murmushi kawai. Ya buɗe motar ya fita. Ya buɗe mata ta fito suka jera suka nufi ciki. Ya ɗauki shopping cart suka nufi wurin cosmetics, suna zuwa ta ɗauki lotion da take shafawa. Ta saka. Yana ta sakin murmushi shi ko. Yana ta sakin murmushi shi ko. Ta ɗauko turare da take using ta saka, shi kenan ba ta sake ɗaukar komai ba. Suna ta yawo. Ganin ba ta ƙara ɗaukar komai ba ya fara ɗaukar different perfumes yana sawa. Ta kalle shi ta ce, "Ba kowane turare nake using ba, ka bar su haka nan." Ya kalli kayan ‘yan kaɗan ya ce, "Shopping muka zo. Kin ƙi ɗaukar komai." Ta ce, "Mm." Ya yi ta kwasan kayan make-up yana saka mata, suka koma kan sweet ya kwasa. Sannan suka nufi wurin biya. Aka fito kayan aka ɗora a boot. Aka ɗora a boot. Mutumin ya kalle shi. Ya ce, "60K." Abin ya ba wa Khalil mamaki, 60K ga kayan ba masu yawa ba. Bai san lotion nata ba kaɗai 20K. Mimi ke siya musu, turarenta mai tsada ne 25K cif.
Bai da 60K a hannu, ya ba ta ATM nashi aka cira aka sa masa a shopping bag suka fita suka nufi gida. Suna zuwa ta kalle shi tana mai wani murmushin ɗauke numfashi. Ta ce, za ka zo gobe? Ya ce, dole na. Yana murmushi. Ta ce, na gode, sai da safe. Ta buɗe mota ta fito, ya fito ya miƙa mata bag ɗin, ta amsa ta ƙara cewa thanks. Ta juya ta shiga gida. Tana shiga ta samu Umma tsaye ta jingina da bango tana ta tunani, ta zo ta wuce ta ce, sannu Umma. Umma ta ce, Jamila, zo nan. Ta dawo ta tsaya. Umma ta ci gaba da cewa, Jamila, ba kya tsoron ɓacin raina yanzu cikin daren nan kika kama hanya kika fita? Jamila ta ce, ayya Umma mu Khalil ne ya zo shi ne na fita muka gaisa. Sai ya kai ni muka yi shopping, ki yi haƙuri please, ba na son ranki na ɓaci saboda ni. Tana kaiwa ƙarshe ta kama hanya za ta tafi. Har ta yi taku biyu sai ta dawo ta ce, Umma.
Na samu wanda nake so, ku aura min.
Umma ta yi shiru tana kallon ta. Ta ce, ina son shi sosai Umma, kuma wallahi auren nake so ku min da wuri. Umma ta ci gaba da kallon ta, ta kalli Ummar ta ce, ki faɗa wa Abba, ta juya ta shige ɗakinta. Hawaye masu zafi suka zubo wa Umma, ta sa hannu ta kwashe su ta ce Allah ya shirya ta. Ta shiga ɗakinta. Bayan mintuna Abba ya dawo yana gama cin abinci Umma ta ce, Jamila ta bani saƙo. Ta ce a faɗa maka tana son Khalil kuma auren take so. Abba ya girgiza kai sam bai yi mamaki ba, muryar shi a sanye ya ce, Allah ya shirya. Gobe zan je da kaina na samu Manu. In sun shirya su turo. Ko ma ba su da gidan da za su zauna ni zan ba shi gida. Umma ta ce, kana ganin hakan ya yi? Ya ce, to ya za a yi tun da auren take so, gwara a yi mata. Kar abin ya zo ya fi haka har ta fara bin maza. Umma ta ce, to Allah ya sa alheri. Ya ce amin. Ɓangaren su Jamil ba su yi bacci ba, ana ta kashe arna. Washe gari tun da asuba Fahad ya tashi da tunanin Fasilat, ya gama shirin shi ya kira mai gyaran shi. Ba jimawa ya kawo motar Fasilat an gyara ta tsaf. Ƙarfe 8:30 ya nufi gidansu, sai da ya je sannan ya ɗauki waya ya latso namba ɗinta. Dream Girl ya kira. Fasilat na kwance tana barci, kasancewar weekend ne ta yi sauri ta tashi ta ɗauki wayar don tuni take jiran kiran shi. Ganin shi ne ya sa ta dafe heart ta sauke numfashi ta ɗauka da sweet voice ta ce, Assalamu alaikum. Ya ji sanyi a ran shi ya ce, wa alaiki salam. Suka yi shiru ta ce, ina kwana? Ya ce, lafiya lau, ina ƙofar gidanku. Daɗi ya kashe ta, ta ce, ga ni nan fitowa. Ta kashe kiran tana ta murna, ta tashi da sauri ta shiga toilet ta yi brush ta wanke fuska. Ta dawo ta saka gown ta ɗaura Dubai abaya a kai. Ta fesa perfumes ta sa flat shoes ta fita. Tana buɗe gate ya ƙure ta da kallo, sai ya ga ba make up ɗin ta fi mishi kyau. Kuma this dressing ya fi mishi na jiya kyau. Yana ta kallon ta har ta iso bakin motar ta yi tsaye, ya ɗan yi murmushi ganin ta ƙi shigowa ya buɗe motar ya fito. Ta kalle shi ta ɗan yi murmushi ta sunkuyar da kai ƙasa ta ce, sannu da zuwa. Ya yi gajeren murmushi ya ce, na cika alƙawari, ga motar ki na kawo. Ba tare da ta ɗago ba ta ce, na gode sosai. Suka yi shiru yana ta kallon ta ya rasa ta ina zai fara. Da ƙyar ya iya yin ƙoƙari ya ce, ban taɓa soyayya ba. Ban san me soyayya take nufi ba, sai dai da na ganki kallo ɗaya na miki na ji kin kwanta min a zuciya. I love you Fasilat and I want to marry you. Kanta a sunkuye ta lumshe ido. Wannan moment ɗin shine best in her life. Da dream man ɗinta ya furta mata love, zuciyarta har narkewa take yi. A hankali ta ce, I feel the same. Tun lokacin da na ganka ni ma ina son ka, but ban san ko za ka amma ban san ko za ka aure ni ba. Ya yi saurin cewa why cikin sanyin murya. Muryar ta very low ta ce, my uncle suna da wanda suke so su haɗa ni da shi. Ba na son sa, su ma sun sani. Amma kuma suna so su min aure da shi. Na faɗa musu ba na son shi. Sun ba ni only 3 weeks na fiddo miji su min aure. And idan ban kawo miji ba za su aura min wancan. Ka ga yanzu a cikin maganar da muke yi sati guda 2 ya tafi. Ya lumshe ido ya buɗe ya maida su kanta ya ce, I love you and I will marry you in 2 weeks time. Ta yi saurin ɗagowa ta kalle shi yana ta kallon ta. Ya ɗaga gira ya ce, i da gaske ne na shirya. Ko one week ne bare ma 2 week. Fasilat, tun da nake ban taɓa furtawa wata so ba sai ke. Ke ce masoyiyata ta farko. Sannan kuma ke ce ta ƙarshe da zan aura. Na san mahaifiyata za ta yi farin ciki. Tana so na yi aure, yanzu ta tafi Nijar. Saboda haka zan ba ta mamaki. Da ta dawo a yi bikinmu, amma yanzu Na so na bata mamaki da ta dawo a yi bikinmu, amma yanzu za ta dawo ta samu na yi aure. Kuma na san za ta kasance cikin farin ciki. Fasila ta yi dogon numfashi tana ta kallon shi, shi ma yana ta kallon ta, ya ce, "I love you." Ta yi murmushi mai kyau ta sunkuyar da kai. Suka yi shiru yana ta kallon ta. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "I will go, ki bani lambar bro, ki bani lambar ɗan uwanki. Zan yi magana da shi." Ta ce to. Ya ciro wayar shi a aljihu ya miƙa mata, ta amsa ta saka masa ta bashi. Ya yi saving, ya kalle ta ya ce, "Sai mun yi waya." Ta yi murmushi ta ce, "Bye." Ya juya ya fara tafiya. Ta yi tsaye tana kallon shi. Ba jira ta ga ya tari mai mashin ya hau, bai ko waiwayo ba suka tafi. Ta sauke ajiyar zuciya tana ta murna, ta ciro key na motar ta ta rufe ta cikin gida da sauri tana murna. Ummi na tsakar gida ta ce, "Lafiya kike?" Fasila ta yi murmushi ta ce, "Ummi, I am in love." Ummi ta ce, "To, Allah ya sa alheri." Fasila ta ce, "Amin." Ta cikin ɗaki da sauri ta haye gado tana murna, ita dai zuwa dinner ta yi mata rana. Gashi ta samo miji irin wanda take so. Ta ɗauki wayarta ta latso namba ɗin shi. Tana ta kallon ta, special number har a gunta. Ta yi saving da "my handsome", ta yi kwance tana ta sakin murmushi. Shi kuwa Fahad yana zuwa gida, part ɗin Mommy ya wuce, ya samu Daddy na breakfast. Ya zauna ya yi shiru. Daddy ya kalle shi ya ce, "My son, lafiya?" Ganin magana a bakin shi. A hankali da ‘yar kunya ya ce, "Daddy, na samu wacce nake so." Daddy na murna ya ce, "I'm happy." Fahad ya ce, "But Daddy, iyayenta suna so su aura mata wani kuma ba ta son shi. Yanzu duka saura sati 2 su aura mata shi in ba ta kawo wanda take so ba. Daddy, I want to marry her." Daddy yana ta kallon shi ya ce, "‘Yar wace ce, a ina take?" Fahad ya ce, "Zoo Road, sunan babanta Ma'aruf. Daddy, kuma Mommy tana ta so na yi aure. Dama na so in mata surprise ne. Da ta dawo ta samu na samu mata, amma yanzu ina son ta dawo ta samu na yi aure." Daddy ya ce, "Kana ganin za ta yi farin ciki da hakan?" Fahad ya ce, "I, za ta yi, Daddy, yarinyar is good, tana da natsuwa kuma she is not very young." Daddy ya ce, "Alright, shikenan, zan sa a bincika min nan da 2 days sai mu je nema maka aurenta. Ina fatan hakan zai yi wa mom ɗinka daɗi." Fahad ya ce, "Insha Allahu Daddy. Na gode." Ya sunkuyar da kai. Daddy ya yi murmushi ya ce, "I will do my best. Ka sami yarinyar, ka ganta. Ka sami yarinya kana son ta. Kuma sosai." Fahad ya shiru yana ta jin kunya, suka ci gaba da tattaunawa. Ƙarfe 10 na safe baban Jamila ya je ƙofar gidan kawu Manu ya sa aka yi mai sallama da shi. Bayan sun gaisa baban Jamila ya ce, "Na san za ka yi mamakin ganina. Ni ba ni da tsarin in rinƙa ganin yarinya suna ta fira kowane time. Shi yasa bayan mun yi magana da kai na tuntuɓi Jamila idan tana son Khalil. Kuma ta shaida min hakan, shi yasa na ga idan har kun shirya nan da sati 2 sai a yi bikinsu, idan ma har bai da gida ni zan ba shi har da muhalli." Kawu Manu na da jin daɗi ya ce, "Na gode, na gode Alhaji, kuma a shirye muke. Yaron ya yi gadon arziki, a shirye muke kowane time. Na gode sosai da karamci, Allah ya ƙara girma." Abba ya ce, "To sai ku je ku sami yayana. Ku je ku sami yayana ku yi magana insha Allahu nan da sati 2." Kawu Manu ya ƙara godiya. Baban Jamila ya tafi gidan yayan shi ya mishi bayani. Jamila ce ke son aure, shi ma ya ba da goyon bayan yin bikin nan kusa. Tunda su Jamil suka yi asuba ya liƙe mata, suka yi ta ƙara jin daɗin juna saboda yau ne last day, ita kanta Abidar ba ta son tafiya. Shi ma hakan ne a wurin shi. Da ƙarfe 2 da wani abu tana kwance jikin shi yana ta shafar gashin kanta yana kuma taɓa duk inda ya so. Ya ce, "Abida, ina jin kamar na yi kuka, ba na son rabuwa da ke." A hankali ta ce, "Ni ma hakan nake ji, ban san me yasa ba. Amma na san zan yi missing ɗin komai naka." A hankali ya ce, "Sai yaushe?" Ta ce duk sanda ka so za mu haɗu, amma ba nan kusa ba, saboda Alhaji ba zai bari ba. Ya ce, "Amma zan yi missing ɗinki sosai." Ya yi shiru yana kallon ta, ta ɗago ido, ta ga yana aika mata da sihirtaccen kallo. Ta tsaya suna musayar kallo tana jin son shi sosai, shi ma yana jin hakan. A hankali ta ce, "I have a special gift for you." Ya yi ƙaramin murmushi ta ce, "Na san I will not pay you saboda yanda na ji daɗinka. Kuma ka nuna min ƙauna, but zan baka su a matsayin kyauta. Zan baka 400K cash and I will transfer 200K in your account." Ya sake yin ƙaramin murmushi sannan ya ce, "Thanks. Kafin wannan lokacin kuɗi nake so sosai fiye da komai, amma yanzu duk bana buƙatar su, na fi son ki a kansu."
You are very tasty, Abida, ni kaɗai na san yadda nake ji a kanki. Ta yi narkakken murmushi ta yi masa kiss ta ce, "Thank, daga cikin abin da ke ƙara min jin daɗi yabona da kake yi. Kana sa ni na ji ni special." Ta rufe fuska ya yi murmushi ya ce, "A'a. Ai ina gaya miki gaskiya ne, gaskiya nake faɗa miki, kin yi ta ko'ina my sweet sugar, Abida." Ya yi da maganar a kunnenta, hakan ya sa tsigar jikinta ta tashi. Suka ci gaba da rikita juna sun gurzu sun samu iya satisfaction, sannan suka yi wanka tare suka fito suna ta dariya. Saboda yadda suka sha wasanni a toilet, shi ya shirya ta, ita ma ta shirya, suka yi feeding ɗin juna. Ta yi masa transfer ɗin kuɗin shi, ta ba shi wasu a hannu, ya mata godiya, suka yi zaune suna ta kallon juna. Sai da suka yi la'asar sannan suka rungume juna suna jin kamar kar su rabu. Jamil ya fara rikita mata lissafi ta hanyar aika mata da zafafan kiss ko ta ina. Ta samu ta zare jikinta tana ta nishi. Ya faɗa kan bed yana mai da numfashi yana kamun kanshi, ta ɗauki wayarta da trolley ta ja zuwa bakin ƙofa. Sai da ta kai sannan ta juyo yana ta kallonta da sakar masa murmushi ta fita. Tana zuwa ta shiga mota ta nufi gida. Tana ta tunanin Jamil ɗinta. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.